Marhaban, barkanmu da komowa cikin shirin na Mu Tattauna, kuma za mu soma da yin tambihi akan batutuwa da muka kwana da su a mala. Idan mai sauraro bai mance ba, tun gabanin aukuwar waɗannan al'amura wanda suke ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma a duniyar Sudan, Amurka da sauransu, an kwana da jin halin da Ukraine take ciki a tsakanin yaƙin da take ci gaba da fafatawa da ƙasar Rasha. Abubuwan da suke faruwa yanzu kamar sun shafe batun da Ukraine take ciki. To amma za mu yi waiwaye abin da mai salon magana kan ce a dan tafiya. Wasu suna kallon kamar a yanzu halin da ake ciki kusan kunnen doki ake ciki ake tsakanin fafatawar da ake yi Rasha da Ukraine, ta ganin irin gudunmawar da Amurka ta tsananta bayarwar Ukraine din wajen ƙoƙarin bankara karfe-karfen da Rasha ta mata. Sai dai har yanzu yankin nan na Crimea, Rasha ce take ci gaba da mallakar ikonsa. Waya abin yake ne ta fuskar fashin bakin Baba Bash?
To ai duk wani abu da ake gani a maganar Ukraine da Rasha, yau an waye gari idan ba abu guda ɗaya ya faru ba, to duk wani bankarawa, duk wasu makamai da za a kai, duk wasu kuɗaɗe da daloli da Amurka za ta kashe, duk wata gudunmawa da ƙungiyar kawancin tsaro da 'yan NATO suke bayarwa wanda ake kira NATO allies, kawayen Amurka, in dai matuƙar makogaran tattalin arzikin ƙasar Ukraine bai dawo hannun 'yan Ukraine ba, ta gina ba ta shiga ba ne ba.
Ita Ukraine ɗin kanta ana ganinta a matsayin guda daga cikin ƙasashe masu tasowa, saboda har yanzu tattalin arzikin Ukraine ɗin, ƙasashen yamma suna ganin cewar kwanjinta bai kai ba da za a saka ta a cikin jerin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, duk kuwa da kallon irin albarkar ƙasa da Ukraine take da shi ta fuskar fasahar noma da samar da abinci, duk da irin makamashi na nukiliya da Ukraine ɗin ta mallaka da sauran al'amura na fasahar zamani, abin da ya shafi kirkire-kirkire, samar da manhaja da sauransu. Me yasa yamma, ƙasashen yamma, Turai irin su Amurka, su Burtaniya, ba su yadda a sa Ukraine din a cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ba, aka bar ta su komomi?
Eh, ƙwarai da gaske, wato abubuwa ne da suke faruwa. Kin ga dama ita Ukraine, idan aka kalli dalilin da yasa ake yaƙi da ita, dama ba yaƙi ba ne ake da ita, wato yaƙi ne ake da Amurka, wai da Rasha. Yaƙi ne wanda muke cewa proxy war. Yaƙi ne waɗanda wasu suke yin yaƙin a bayan fage ta amfani da wani dalili domin taka gadon bayan waɗansu ƙasashe domin a yi yaƙi da juna. In aka duba a ita Ukraine, wato galibi za ta ga idan baka fito a ai ko ita Rasha ba ta cikin ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya guda bakwai wanda ake kira G7. Idan kika ɗauko ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya, Rasha tana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, Rasha tana da ƙarfin soja, Rasha kuma tana da ƙarfin makamai na nukiliya. Duk duniyar da ake ciki ta zamani a yanzu, babu ƙasa wadda take da ƙarfin makamin nukiliyan da ya kai na Rasha. A cikin shirin nan, mai sauraro, in ma mu tuna masa muka, watakila dan ɗaliban ilimi da masu neman su aji tarihi, ai dama ko har gobe hajji ba a ƙididdigar da dukkan wasu cibiyoyin bincike suke na duniya, musamman irin su Brookings Institution, ai har gobe babu ƙasar da take da makamin nukiliya na ƙare dangi mai yawan na Rasha. Maganan nan da muke, ko ita Amurka din, a duk maganan nan da ake, makamin ƙare danginta bai kai rabin na Rasha ba. Har yanzu Amurka a ƙididdiga tana da makamin ƙare dangi 3,750, Rasha tana da 8,000 masu rai. Akwai abin da ake nufi da makamin nukiliya kala biyu ne: akwai masu rai, akwai marasa rai. Masu rai waɗanda yanzu idan aka ɗora su a kan sundukin da ake harba su, a tura su tafi wata nahiya su kai farmaki, Za su tashi gari.
za su tashi gari.
To tana da 8,000.
Da wanda yake da 8,000.
Kwantacce.
Eh, kwanta, eh, wanda yake da 8,000 masu rai.
To, masu rai.
Eh, ba kwantacce ba. Kwantacce tana da 2,000. Da wanda yake da 3,750, wanda yake da 3,750 ya yi rabin wanda yake da 4,000.
Ai ba gani.
8,000.
Ba gaba gani.
A kin ga ko da Amerika za ta kai rabi a makamin kare dangin shine a ce tana da 4,000. To amma kuma duk da haka da Rasha ba ta cikin ƙasashe masu arzikin masana'antu guda bakwai da ake faɗa na duniya. Idan kika ɗauko su, za ki ga irin su Amerika, irin su Ingila, irin su Faransa, irin su Germany, irin su Italy, irin su Japan, irin su Canada, irin su China. Su bakwai ne. To amma abin da yake faruwa a nan gurin, galibi su ƙasashen yammacin duniya suna da wani ma'auni da suke auna. Ai ko su ƙasashen EU din akwai waɗanda da yawansu ba sa cikin G7 ɗin da ake faɗa.
Naji.
Galibi su suna da wani ma'auni wanda suke ɗora ƙasa a kan irin GDP ɗin da take samu, per capita income ɗin ƙasar, kuɗin da ɗan ƙasa yake samu, da kuɗin da kuma irin murabba'in matakin da ake kaiwa na abin Na isar wadata a cikin ƙasa.
Na isar wadata.
To wannan yana ɗaya daga cikin. Sannan kuma ana duba silisin economy da assets da kadarori da ake da su. Yanzu idan kika duba a duniya, za ki ga ai ba ƙasar da ta kai Amurka ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Har duk wannan magana da muke ta gobe, an wayi gari yanzu China na cin duninta. Yanzu ƙasar da ake ganin za ta ci dunan Amurka ta fuskar tattalin arzikin ƙasa shine China. Wannan yana ɗaya daga cikin yaƙin sunkurin da Amurka take akan China na faɗaɗa iyakokin buwaya a yankin Asia, na ƙirƙiro wasu hanyoyi da za a tara wa China gajiya domin a karkatar da hankalinta a tunanin bunƙasarta ta fuskar tattalin arzikin ƙasa da ƙere-ƙere, a ƙirƙiro abubuwan da za su iya zame mata hanyoyin kawo tasgaro a tafiyarta ta ƙirƙire-ƙirƙiren haɗa abin da yake da alama da husuma na mallakar iyakoki ko waɗansu tsibiri ko waɗansu ƙasashe ƙanana da suke yankin Asia. Duk wannan dabaru ne. Idan muka koma kan Ukraine, Khadija, maganar da muke a nan, yaƙin nan da ake, an sha tambayar mu a cikin wannan shirin, an ce wai shin menene nasarar Ukraine a cikin wannan yaki? Nakan ce ba nasarar Ukraine za a ce ba, menene nasarar wadda ta kanwa ta uwar gami a cikin wannan yaƙin da ake magana? Ita ce Amurka. Idan aka tsaya aka duba, za a ga cewa yau duk irin kuɗin da Amurka take bayarwa, kuɗi ne wanda ake ɗauka daga cikin baitul malin kuɗaɗen da masu tara haraji ko masu biyan haraji, abinda ake kira taxpayers money, wanda Amerika suka tara, wanda kuma gwamnatin Joe Biden take ɗaukar kuɗi, take ɗaukar makamai, ta kuma ke ƙoƙarin ganin cewa dukkan wasu ƙawayenta da suke cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO suna ba da taimakon waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Amma yaƙin babu riba. Menene ribarsa? Yau an wayi gari da yaƙin da ake ya kawo ƙarshen da shi Putin zai kalli cewa ya kamata in daina wannan sabga domin babu riba a hannunta. Yanzu duk da magana da muke, har yanzu cibiyar samar da makamashi wadda ita ce makogarin tattalin arzikin ƙasar Ukraine, wanda da shi Ukraine ɗin take takama, wannan ɗin ƙasashen European Union da sauran ƙasashe na Europe suka kalla suka taya ɓera ɓari. Har yanzu wannan cibiyar samar da makamashin tana hannun Rasha. To a kin ga babu riba a cikin wannan yaki. Kai ne kake tafiya aka kama wuyanka, aka matse maka makogaro, kana numfashi, kana tasawa da kyar, kana motsawa da kyar. To ina ƙarfin ka yake? Wanda kuma ya riƙe maka makogaran nan, hannunsa gam yana nan akan makogaran naka, ka kasa motsa. Wake da nasara a ciki? Kuma dama wannan wani yaƙi ne, Khadija, wanda duk mai bibiyar mu mun sha faɗa ba zai girku ba. Na ce yaƙi ne wanda aka ƙirƙiro shi domin a nuna ƙwanjin tafiyar da Amurka take so ta nuna wa duniya cewa yau ita ce mai ƙarfi a tsarin tafiyar diflomasiyyar duniya, ya kasance a tsarin nan da ake kira bipolar world, duniyar da ƙasa guda ɗaya ce take faɗa. Kin san lokacin da aka yi a unipolar world kai, lokacin da ana bipolar world, ƙasashe guda biyu ne suke da ikon faɗa. Bayan yaƙin duniya na biyu da aka gama, aka shigo yaƙin Cold War, yaƙin Aka shiga bipolar world, America da Rasha su suke da faɗa aji, su suke da ƙarfin iko.
cacar baka ko?
Yau duniya su take kallo. Amma da wata zamani ya zo, Da kutun gwilar da ita Amurka ta yi da amfani da propaganda da dukkan waɗansu abubuwa da take amfani da su, sai da ta ga ƙarshen rugujewar Rasha domin a koma tsarin unipolar world. Tsari ne wanda yake ƙasa guda ɗaya ita take faɗa a ciki.
Ya babba.
Ya yi babba. To a cikin wannan tsarin sai Amurka take gani, kamar yadda Biden a tunaninsa da alƙibla irin ta gwamnatinsa yake ganin, har yanzu lokaci ya yi da ya kamata a ce an ƙara inganta ƙarfin wannan unipolarity din, tsarin wannan na guda ɗaya da suke mulkar duniya a ƙarƙashin tsari na iko. Shine sai aka ƙirƙiri wannan yaƙi na Ukraine. Yaƙi ne ake da Amurka da Rasha, amma aka taka bayan Ukraine da shi Zelensky ɗin, Khadija.
Ake mata da mushere.
Ake mata damushiri da ya gane cewa ga kutun gwila irin ta Amurka, saboda duk wanda ya karanta tarihin Amurka da interventions da suka yi a duniya tun daga yaƙin duniya na biyu, tun daga faɗuwa yaƙin Cold War, da irin kuɗaɗen da Amurka ta yi amfani da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA ta kashe maƙudan kuɗaɗe domin ganin ƙoƙarin ta yi amfani da wata dama ta kawar da shugabannin da suke adawa da ita, ta kafa puppet regimes, wato gwamnatocin 'yan barandan da ita take juya su. Kai da arzikinka baka da ikon self determination wanda zaka riƙe arzikinka. Babu irin abun da ba su yi ba lokacin da suke ƙoƙarin ganin cewa mai ya zama wani makami na foreign policy ɗinsu na manufarsa a duniya. Ƙasashe da dama a duniyar nan waɗanda suka bijire musu ai sun ga ƙarshen su. Najeriya ma ta fada ciki. To saboda haka in aka tsaya aka duba yaƙin nan da ake tsakanin Ukraine da ita Rasha, yaƙi da ake tsakanin Amurka da Rasha, kuma yaƙi ne wanda ko gobe zan sake faɗa a cikin shirin nan da muka dawo na mu tattauna, yaƙi ne wanda babu wani mai hasashe da fashin baki da zai iya kiyasta maka cewa ga ranar da za a daina yaƙin. Ranar da za a daina yaƙin, shi Putin a yadda ya riga ya ɗauka cewa ƙarshen duk wata shahada da Rasha za ta a ƙarƙashin ikon gwamnatinsa za ta yi, matuƙar yana shugaban Rasha, ba zai taɓa yadda a ja Rasha a ƙasa ba. Yaƙin Ukraine ya kai ƙarshen ganin cewa ayyo an nuna Rasha ɗin buwayata a matsayin super power ɗin bai kai ba. Saboda haka duk wata hanya da za a yi amfani a ga an ci gaba da yaƙin nan, Rasha a shirye take, Khadija. Duk wata ƙasa da za ta shigo ta ce bari ta taimaki Ukraine, taimakon uwar dawa ne. Har sai an kai extent inda su waɗanda suke ba da goyon baya da kuma yadda suke ba da makamai, suke ba da kuɗaɗensu, ai za a kai ga yanayi. Yanzu Amurka saura shekara nawa a fara zaɓe, a shiga zaɓe?
Shekara 1 da rabi.
Shekara 1 da rabin nan, Biden dabarar rashin dabara yake. Kuɗaɗen da ake ɗaukowa na masu saka jari na Amerikawa a zo a jibge su a Ukraine da ba da kuɗi da makamai zai kai gargara babban ƙalubale. Idan an zo kamfen sai an sa shi a cikin waju ɗin da ba zai iya kare kansa ba, domin Amerika mutane ne waɗanda ke, kin san shi tsari na capitalism na jari hujja da ake faɗa, a wurin ba Amerika biyan haraji ibada ne. A wurin ba Amerika duk wanda ya ɗauki kuɗaɗen haraji ya yi wasu buƙatun da ba yadda wasu dalilai da zai nuna cewa ga fa'idar yadda aka yi amfani Aka ɓatar su, to ka shiga cikin ƙalubale.
aka ɓatar su.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da shi Biden ɗin zai fuskanta a kamfen ɗinsa na shekara ta 2024.
Kafin mu shiga zancen buƙatar Biden na sake tsayawa takara, an samu ƙarin mamba ta cikin ƙungiyar ƙawance ta tsaro ta NATO. Sweden sannu a hankali tana samun karbuwa da gurin mambobin na NATO, bayan da ƙasar Turkiyya ta yi naƙi, ta yi ƙememe da ƙin amincewa da buƙatar Sweden da Finland na shiga ƙungiyar ƙawancin ƙasa ta NATO. To yanzu tun da Sweden ta shiga, me hakan yake nufi?
Ko Finland?
Sweden. Me hakan yake nufi ga ita ƙungiyar ƙawance ta tsaro ta NATO, ga irin gudunmuwar da suke ci gaba da bawa a ƙasar Ukraine, tunda ita kanta Sweden ɗin da Finland ƙasashe ne wanda suke kusa da Ukraine, sannan kuma suka iyaka da Rasha, kuma suke da iyaka da ƙasar Turkiyya?
To wannan kin san su yanzu ƙasashen yammacin duniya waɗanda suke cikin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO abokan mutuwa suke nema. Abinda ake nufi da abokan mutuwa suke nema, duk wani abu da ake kira diplomatic adventures, duk wani abu wanda za a yi hoɓɓasa ta fuskar diplomasiya da nuna gwaninta. Kin san ita Amurka kamar maciji ne wanda baya ramin kansa. Duk.
Lokacin da aka ce za a yi wani abu na ƙoƙarin ganin an biya mata buƙatarta, saboda duk jan gabaran irin wannan abubuwan ai ita ce take yin uwa take makarbiya. Mun gani a Iraki lokacin da aka yaƙi Saddam Hussein. Amerika tana da makamin ƙare dangi da duk wani makami na yaƙi da za ta iya yaƙar Saddam lokacin da ya mamaye Kuwait. Amma ƙarshe Amurka ba ta yadda ta faɗa cikin wannan yaƙin ba ita kaɗai tilo, sai da ta nemi goyon bayan ƙasashe 38. Kuma abin da zai ba da takaici, a cikin ƙasashen nan 38 har da manyan ƙasashen Larabawa waɗanda suka aji ƙauna da soyayya da ƙin jinin 'yan uwansu, suka mara Amurka baya da Yahudanci a duniya domin a ga cewa an biya wa Amurka da 'yan barandanta bukatu. Suka kasance su raba imaninsu na wajen ganin bari mu yi mu taimaki 'yan uwanmu, saboda duk yaƙin nan da ake, ƙasashen musulmi na Larabawa nan sun ki su gane musulunci yana ɗaya daga cikin abin da ƙasashen yammacin duniya suke ganin a matsayin barazana bayan faɗuwar gurguzu da aka yi a Europe da Rasha da rusasshen tarayyar Soviet. Saboda haka wannan abin da yake faruwa ma yau, idan aka duba ai su Finland, kin san tun lokacin da Finland ta sami yancin ta bayan an yi Bolshevik Revolution na Rasha da aka na shekara ta 1117, wato ta 1917, a yi ta Finland kusan kaman a tsarin nan na yarjejeniyar Helsinki wanda aka a lokacin da aka gama wani Birnin Helsinki.
Birnin Helsinki.
Ai sun faɗa suka ce su yau a duniya irin wuyar da suka sha, babu abin da ya kamata su tsaya su duba shine su yi wa ƙasarsu alƙibla, su ɗora ƙasarsu akan gwadaban da za ta mallaki kanta, su kauce wa dukkan wani abu wanda zai shiga musu cikin tsarin tafiyarsu da neman girma a daidai ƙarfinsu. Kin san koda da ana ganin Finland ƙaramar ƙasa ce, tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfin makaman artillery ɗin nan da ake faɗa, suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. To amma abubuwan da suke faruwa, idan kika dubi Norway, a duk ƙasashen yankin Scandinavian countries, kika duba su Norway, kika duba su Denmark, kika duba su Sweden, ai ƙasashe ne wanda ba sa katsalandan abubuwan da suka shafi abin da ya shafi yaƙe-yaƙe a duniya. Kuma su ne suka fi kowace 'yan ba ruwanmu ne, zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Su 'yan ba ruwa na
In kana Sweden, in kana Denmark, in kana irin su ita Norway ɗin da sauransu, ai ba ka da wani tashin hankali da wasu abubuwan da zai tayar maka da hankali, domin yaƙi baya cikin daftarin alƙiblarsu. To amma sannu kan hankali, ire-iren irin propaganda da ƙasashen yammacin duniya suke da irin yadda Amerika take
Ƙaurin wainar da ake toyawa sai i kwaɗaita musu.
ake toyawa Sai kwaɗaita musu san su ci waina.
To fa.
Wannan wasu abubuwa ne wanda yake za a ce ta bayan fage, bari mu aika wakilanmu su je ƙasashen nan ƙanana, wanda yake shi mai ƙaramin ƙarfi, wanda kwanjinsa bai kai kwanjin a dambata da shi ba a kai labari. Hanyoyin da ake masa ai kala biyu ne: a hilace ka ta hanyar lasa maka zuma a baki, in har muhimmancinka a tafiyar ya kai, a bullo da wasu matakai waɗanda za a iya tsoratar da kai domin ka ba da kai bori ya hau. Amma sai an fara gwada wannan tsarin lasa maka zuman a baki. Diplomasiya a Amurka kenan, Khadija. Saboda haka in aka duba za a ga cewa waɗanda ta suke da iyaka da Rasha, ƙoƙari ake a tunzura su su bi irin tsarin da Ukraine ɗin ta bi, domin a ƙara wa wutar zafin da ƙila ita Rasha ɗin za ta ga yaƙin ya kai girman a yaƙe ta da shi. Sannan kuma irin waɗannan abubuwa ne waɗanda ake ganin cewa shi Putin yana gani gashi yanzu abubuwan da muke faɗa game da abin da yake hanguwa, gaskiyarsa tana tabbata, tunaninsa yana bayyana ga duk wanda suke ganin kamar wani mutum ne wanda yake da wani wata fahimta, Ra'ayi na riƙau, ko ana ganin sa shi cewa gunguman dutse ne, ai baya turuwa kungurmi, Khadija.
Ra'ayi na riƙau.
To abubuwan da ake kallo a nan gurin, shi abin da yake kallo, abin da yake hasashe, abin yana nema ya tabbata. Abin da ya sha faɗa, ya taɓa faɗa a fadar mulkinsa ta Kremlin lokacin da ya tara manya-manyan kadiman 'yan majalisarsa, ya ce kada ku duba, na sani duk yaƙin da ake a duniya, duk ƙarfin ƙasa tana asara uku in ana yaƙi: tana asarar kuɗaɗe, tana Mazajen kuɗaɗe, tana asarar dakarunta,
Mazajen kuɗaɗe ma. Rayuka na sojoji.
Na sojojinta. Ya ce ba wai dan mu ma muna so ba, amma yaƙi yakan zame mu ƙasa dole, mutukar tana ganin integrity ɗinta, kamar yadda Putin ɗin yake faɗa, mutuncinta zai na nema ya saraya. Ya ce to ai dama babu amfani ga mai ƙarfi, ga wanda ya tara abin faɗa, wani ya zo ta bayan gida ya nemi ya gwada ya ci alwashinsa.
Ya nuna bai isa bai ce, to me amfanin tara makaman da kai in har makaman ba za ka yi amfani da su wajen kare mutuncin ƙasar ka ba da kuma haddin ƙasar naka? Ya ce ba ka tara bane domin ka nuna duniya cewa ina da makamin kare dangi, nuclear arms 8,000, ina da ICBMs, ina da wane ne, duk wasu makami, ina da fighter jets, jiragen yaƙi. Ya ce ba mu tara su bane domin mu yi jeran kumbo da amare, mun tara su ne domin idan aka shiga cikin hurumin mutuncinmu mai amfani da damar mu domin mu kwata kan haƙƙi.
Ran da duk aka ce musu kule.
Ran da duk aka ce musu kule, su kuma sai su ce cas. To kin ga idan aka riga aka duba, Khadija, wannan ba ƙaramin al'amari bane wanda ya sha faɗa. Kuma wannan yaƙi da ake, idan ya sake ire-iren irin waɗannan abubuwan suna faruwa, sai ya kasance cewa yana tsakiyar, yana zagaye da ƙasashen da kuma baya da tabbas ɗin menene mutuncinsu da amincinsu akan ƙasar Rasha. Shikenan sai an waye gari ruwa ya cinye babban, ya ci babbar giwa kenan.
A yanzu halin da ake ciki, ana ganin bayan yaƙi na bayan fage da ake yi tsakanin Amurka da Rasha ta dandalin Ukraine, wasu suna ganin cewar Amurka tana amfani da ma'aikatinta ko kuma kafofinta na leƙen asiri da kuma ƙoƙarin sai da manufofinta na ƙarƙashin ƙasa wajen hilatar sauran ƙasashe wanda suke a daura da Rasha, ƙasashen da suka ɓarke, da suka balle daga cikin ƙungiyar rusasshiyar Tarayyar Soviet, sannan kuma da ƙasashen nan na ɓangaren Balkan. Tana hilato su, ta ribace su wajen ɗaukar wasu tsare-tsare da manufofin ƙasa da ƙasa wajen sauya musu ra'ayi. Haka ne? In haka ne, shin zai yiwu Amurka ta cimma manufarta akan Rasha ta hakan ko kuma yaya?
Wato abin da yake faruwa na farko, yau shi Biden ya zo da wani ambition, wato wani kwakwaran buri wanda shi kin san idan kika duba ai dama ba a ga maciji tsakanin shi Joe Biden da Putin. Kuma in kika duba dama abokin tafiyar, wato bulaguro wanda ya zo na irin bai ɗaya shine Donald Trump da shi Putin. Kuma duk mutumin da ya duba abin da yake faruwa tsakanin Biden da shi Putin, abu ne wanda zai nuna maka wato ba a daɗi.
Dama can ba a koren ganye.
Sannan kuma abin da ya kamata a gane, idan Amurka ta ce bari ta yi abin da take so ta yi irin wanda ta yi lokacin da aka yi yaƙin cacar baki da Rasha domin faɗaɗa iyakoki na buwaya a duniya, ai sai da kuɗi za a yi. Kuma duk abin da aka ce yana da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa, saboda duk inda za ta ba da goyon baya ɗin, kuma duk inda Putin ya ce bai yadda a yi abin ba, duk inda kuma Rasha ta ce sai ta yi amfani da ƙarfinta wajen ganin cewa ta daƙile abin da take ganin zai iya barazana ga mutuncin ƙasarta da kariyar ƙasarta da haddin ƙasarta. To fa kuma wannan wani ƙalubale ne da yake nuna cewa fa Amurka sai ta shirya, inda duk ta ce ta yarda ce supporting in Ukraine, ta goyi bayan Ukraine da kuɗi da makamai da dukkan wasu kayan aiki kenan. Daga duk inda Putin kuma ya amfani da wata dama ya kai farmaki ga wata ƙasa irin yadda ya kawai Ukraine ɗin, akan dalilin da ya sa Ukraine ɗin take abin da take so ta yi,